Wanda ya sa muka zauna a nan gurin, ina so in tabbatar muku da cewa mun samu babban gibi, ko kuma na ce miki, wanda ya zamanto cewa mun rasa wasu manya-manyan magabatanmu, ko kuma in ce manyan jagorori wanda rauninsu a zuciyarmu ba zai ɓace ba.
Gaskiya ne wannan.
Dole ne mu san wannan mataki za mu ɗauka domin kawo ƙarshen wannan al'amari, ko kuma in ce ɗaukan fansa. Waɗanda suke haddasa kashe musulmi a wannan lokacin mutum nawa ne? Mutum biyu ne zuwa uku: Ali, Mu'awiya, Amr bin As. Ina mai tabbatar muku da cewa ni Abdurrahman bin Muljam na ɗauki alƙawarin kashe Ali ɗan Abi Ɗalibi.
Ni Amru bin Bakar na yi alkawari zan kashe mana Amru bin As.
Ni Barak bin Abdullah At-Tamimi na ɗauki alƙawarin zan kashe Mu'awiya ta ɗan Abi Sufyan.
Wannan yayi. Abin da ya dace da mu yanzu shine mu je mu fara shiri.
Aiwatarwa kawai za a yi, ba ɓata lokaci.
Ku sani cewa wannan aiki ne babba. Wajibi mu tsuma takubbanmu da dafin da muka san cewa duk wanda muka sara da ita ba zai tashi ba.
Wannan haka yake.
Wannan shine dafin da in dai ka sari mutum da shi ba a kuskurewa, wajibi mutum sai ya mutu. Barak. Abin da nake so da kai shine ya kamata mu ɗauki rana mafi muhimmanci a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadana.
Wace rana ce ya ɗan Muljam?
Domin mu aiwatar da wannan aiki mai muhimmanci a wannan rana mai muhimmanci.
Wace rana ce wannan mai muhimmanci?
Ina ganin ranar da ta fi dacewa da wannan aiki ita ce ranar 19 ga watan Ramadana mai alfarma. To amma babban abin da nake buƙata shine ya zamanto cewa an aiwatar da wannan aiki a lokaci guda, sannan kuma ba tare da an samu kuskure a tsakaninmu ba a wannan rana.
Wallahi ba za a samu kuskure ba. Yanda muka fara shi haka za mu yi shi.
Madalla da kai.
Haka ne fi mai.
To ku sani, yau ce rana mafi girma da za mu ɗau fansa domin mu wanke baƙin cikin da ike cikin zuciyarmu ya daɗe yana mana raɗaɗi.
Kana nufin za mu rabu domin ɗaukan fansa kenan?
Za mu rabu domin ɗaukar fansa.
To ina so in tabbatar muku da wata magana guda ɗaya. Babu kuskure.
Babu nadama. Sai mun yi nasara!
Ina tare da kai. Wannan tabbas sai mun yi nasara cikin yardar Allah.
Alfarmar wannan watan da muke ciki.
Ba za mu ɗaga wa kowannensu ƙafa ba.
Kar ka kuskura ka saba mana lokaci. Kai ma haka.
Aiki mafi girman lada ba zan yi wasa da shi ba.
Na bar ku lafiya.
Bayan bankwana da suka yi daga Makka, kowa ya kama hanyarsa. Amr bin al-Bakar at-Tamimi ya kama hanyar zuwa Misra don kisan Amru ɗan As. Amru ya yi shiri sosai don ya tari Amru bin al-As a masallaci, kuma shirinsa ya yi yadda yake son sa. Amma sai ya kuskure wa Amru ɗan As domin ya tashi baya jin daɗi. Sai ya umarci Kharija ibn Abi Habiba don ya ja mutane sallah a masallaci. Shi kuma Kharija shine shugaban sojojinsa. Shi kuma Amru ya kafta masa sara da wannan takobi tasa mai ƙarfin guba. Nan take Kharija ya faɗi, jama'a suka taso suka riƙe shi. Bayan wayewar gari, Amr bin al-As ya sa aka kawo masa Amr bin al-Bakar gabansa. Ya tambaye shi, menene labarinka? Shi kuma ya kwashe labarin shirinsu baki ɗaya ya faɗa masa. Ya ce kuma ka kasa kunne ka ji, za ka ji faruwar abin da na faɗa maka. Sai Amr ɗan As ya ce masa, ko da sun ci nasara ko sun kuskure kamar ka, to ba zan bar ka ba, zan kashe ka. Sai Amr bin al-Bakar at-Tamimi ya fashe da kuka. Sai Amr bin al-As ya ce, kai da kai jarumtakar zuwa kashe ni, jarumi kamar ka ta yaya za a yi tsoron mutuwa har tsoron ta saka shi yin kuka? Amr bin al-Bakar ya ce, a'a wallah, ina jin takaici ne. Sauran abokaina za su yi aiki cikin nasara, amma ni kuma na kuskure abin da na zo aikatawa. Bayan kwana biyu da faruwar wannan ta'adi, sai Amr bin al-As ya shirya ziyara gurin Kharija wanda al'amarin ya faru a kansa. Da zuwansa yake gaya masa cewa, ya shugabana, wannan mutumin kai ya nufa. Sai Amr bin al-As ya ce masa, haka ne, wannan mutumin ni yake nufi, amma kuma kai Allah yake nufi.
Ya Allah, ya Ubangiji, Allah ina roƙonka, Allah don sunayenka tsarkaka, don girman wannan littafin naka da na karanta. Ya Allah, don girman wannan wata naka mai albarka, Allah ka bani sa'a ɗaukar fansa akan maƙiyina Aliyu ɗan Abu Ɗalib. Na shigo masallaci ƙittiƙafi ɗakinka domin na nemi taimako a wurinka. Shi ya kashe min Amina da ɗan uwana. Ya Allah ka taimaka.
Shabib, ina gajiya.
Abdurrahman, yau kai ne a garin Kufa?
Wallahi ni ne a garin Kufa ya Shabib. Ka san wannan wata mai alfarma, watan Ramadana, wata ne wanda ake so mutum ya yawaita ziyara da sadaka da kuma abubuwa na alkhairi.
Gaskiya ne.
Da haka na taho Kufa domin na yi ziyara ga 'yan uwa da kuma masoya irinku.
Gaskiya ne ya Shabib, ka kyauta, ka yi ƙoƙari. Saboda kowa komai ana son zumunci ɗin. Gaskiya, sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Wannan kyakkyawar sura haka da ta wuce, wannan wace ce?
Sunanta Kadamu.
Kai, tunda nake ban taɓa ganin Kyakkyawar mace wadda kyawunta ya kiɗima na haka ba. Ya kuke da ita?
To, ita ma dai a nan gidan take, kuma yarinya ce mai hankali, mai haƙuri, mai tarbiyya.
Na gane. To ka tara ko za ka kira min ita?
Kadamu.
Haka da hanzari?
Ayo, ai kwara in bar ku, bari in bar ku gana ko?
To na gode madalla Shabib. Ya ke wannan kyakkyawar sura, ma'abociya haske da annuri.
Halitta ba.
Kin halitta ba kowa ya same ki ba.
Farin jininki zai ɗaga.
Farin jininki zai ɗaga.
Ya wuce na jaririn wata.
Ya wuce na jaririn wata sabuwar haihuwa. Sabon haihuwa. Kina da miji ne?
A'a, ba ni da miji.
Ba kya so a ce kin rayu da mutum mafi nagarta?
Ba kya so a ce yau kin sami mutum mafi nagarta da jarumta
Da kyawawan ɗabi'u.
Da kyawawan ɗabi'u ba?
Zan so a ce haka, amma ina da magabata, sai na shawarce su.
Babu damuwa, ki shawarce su. Duk yadda kuka yi sai na ji. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya yi wannan kyakkyawar sura.
Godiya nake. A tashi lafiya.
Ni ma haka. Da ta kiɗima ni kan.
Cikin daren nan Imamu Ali alaihi salam ya tara iyalinsa, yara da manya, maza da mata. Yana ce musu, lallai ni fa na ga manzon Allah a cikin ɗan baccin da na yi yanzu. Yana cewa, ya baban Hassan, lallai ka kusanta gare mu ba da jimawa ba. Mafi tsiyatar duniya zai zo maka ya jiƙa maka abin da ke tsakanin furfurarka da kanka. Ni wallahi ina shauƙinka, lallai kana tare da mu. Zuwa goman da ke gaba a cikin Ramadan, ka yi gaggawa gare mu, abin da ke gare mu ya fi maka alkhairi. Iyalansa kowa ya fashe da kuka. Tsawon lokaci ana ta kuka, sai Imamu Ali alaihi salam ya dakatar da su. Take kowa ya shiru ya tsaya da kukan da yake yi. Ya ƙara da cewa, ya ku ahalin manzon Allah, ku ne gidan alkhairi, kuma sauran hasken da ya rage wa gidan duniya. Ina umartar ku da aikata alkhairi, ina hana ku aikata sharri. Bayan buɗe baki, Imamu Ali alaihi salam ya yi sallah. Sai Ummu Kulsumu ta kawo kwano guda uku. Sai Imamu Ali alaihi salam yake ce mata, ya ‘yata, ba kya jiye min nisan tsayuwata a gaban Ubangijina ba? Ki ɗauke biyu ki bar min guda ɗaya. Sai ta ɗauka ta bar masa guda ɗaya. Ummu Kulsumu tana cewa, babana bai gushe ba a cikin wannan dare yana ibada a tsaye da zaune, yana ruku'u yana sujjada. Sai ya fita lokaci bayan lokaci, yana ɗaga kansa zuwa sama, yana kallon taurari yana cewa, wallahi ban yi ƙarya ba kuma ba a yi min ƙarya ba. Wannan ita ce daren da aka yi min alƙawarinta. Sannan sai ya koma wurin da yake yin sallah yana cewa, ya Ubangiji, ka yi wa mutuwata albarka. Yana ta maimaita haka, yana ta maimaita la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Ya baban Hassan, ka yi wasiya. Wannan makamin da suka sare ka da shi yana da guba mai tsananin dafi.
Amirul Mu'minin. Ya Amirul Mu'minin. Inna lillahi. Ya Inna lillahi. Ya Allah.
Annafsi bin nafsi. Ku kunce shi. A ba shi kulawa ta musamman, a ba shi abinci mai kyau, a ba shi ruwan sha mai kyau, a kula da shi. Sannan ko da na cika, mutum ɗaya ne makashina, shi za a kashe. In kuma na rayu, to hukunci yana hannuna, ni zan ɗauki hukunci. Ya ku ahalin gidan annabta, kar ku je wa Allah Ta'ala da jinin wani a kanku, domin makashina shi ne Ibn Muljam guda shi kaɗai. Sabida haka shi kaɗai za a kashe ko da bayan na cika. Wannan shi ne wasiyata gare ku, ya ku ahalin gidan annabta.
Babana, insha Allah ba za ka mutu ba, za ka rayu, za ka rayu tare da mu insha Allah.
Haba yarinya, ya kike yaudarar kanki, kina zubar da hawayenki, kina kuka? Kin san zai tashi kike kuka?
Ya kai la'anannen bawa, babana ba zai mutu ba, zai rayu tare da mu.
To bari ki ji na gaya miki. Takobin da na sari babanki da ita, inda za a tara min mutanen duniya baki ɗayansu a guri guda, in sare su da ita lokaci guda, ba wanda zai tashi sai sun mutu. Ban sare shi don ya tashi ba, na sare shi ne don ya mutu. Ki fidda rai. Kar ku zai ɗauka cewa ban san abin da nake ba, domin na tsima takobin da wani tsimi na dafin da duk wanda ya sara sai ya mutu.
A fita da shi.